Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam Aminu Daurawa ya sauka da kan mukaminsa na kwamandancin Hizba a jihar Kano. A yau ɗin nan labarin nan ya fita ya salamu. Amma fa mutane suna ta raɗe cewa kan maganar da Abba Gida Gida yayi ne akan matsalar kaman mutane da ake yi wai ba bisa ka'ida ba. Wasu kuma suna ganin cewa kan matsalar kama Murja Ibrahim Kunya ne duka ya ja wannan matsalar da har Abba Gida Gida ya fito ya faɗi cewar Hizba tana aiki wasu ayyukan wanda bai kamata. To amma fa kowa ya san me ya faru cikin sati ɗayan nan biyu wanda suka wuce. Bugu da ƙari fa kafin yau Juma'a ɗin nan a ji labarin cewa Sheikh Malam Aminu Daurawa ya sauka daga kan kujerarsa ta kwamandancin Hizba. A jiya Alhamis fitar wannan saƙon ya fitar daga bakin mai girma gwamna.
Na ga wani bidiyo wanda ya tada mu hankali. Kira muke da jan hankali, gyara muke so. An ɗebi motoci, an je inda wasu matasa ke barna, maza da mata. Amma yanda aka dinga ɗebo su, ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗiye su, ana ɗebo su kamar awaki.
Biyo bayan wannan abin da ya faru ne yau da safen nan kawai aka waye gari da labarin cewa mai girma Sheikh Malam Aminu Daurawa ya sauka da kan kujerarsa ta kwamandancin Hizba. Wannan saukar nasa da kan kujerar kwamandancin Hizba ya jawo wasu suna ganin cewa abin ya musu daɗi sosai, wasu kuma suna ganin cewa bai musu daɗi ba. Domin wasu har karawa suke yi ma shikenan an gurgunta jihar Kano, yanzu Kano za ta ƙara bakin 'yan iska. Waɗannan abubuwan fa ya kama zarge-zarge ne da har ake faɗa, amma barin je na karanto muku duka abin da ya faru.
Subscribe my YouTube.